Cikin Nafahatu har yanzu muna nan cikin wasiƙoƙi waɗanda Shehu Siddiqu Tafki Tara ya aiko ma Shehu ko yace to Koko yawmul Ahad, daga garin Koko ranar Lahadi 22 ga watan Jumada Ula shekara ta 1408 ya aiko ma Shehu wagga wasiƙa. Shi Shehu Siddiqu Tafki Tara yana cewa alhamdulillah wakafa, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah, wakafa kuma ya isa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammadu al-Mustafa, zaɓaɓɓe ko abin zaɓi, wa ala alihi da kuma alayansa, wa ashabi da sahabbansa, ulil ahadi, ma'abuta alƙawali, wal wafa da kuma cika alƙawali. Wa ba'd, bayan haka, fa ila siyadatil arifi billahi, zuwa ga shugaba masanin Allah, addalu alallahi, mai nuni zuwa ga Allah, mai ma'ana mai shiryar da mutane zuwa ga Allah, alwaliyu salih, waliyi salihi na ƙwarai, wal qudwatun nasih, kuma jagora annasih mai nasiha, man ittasafa bi awsafi ulil fadli wal kamali, wanda ya siffantu da siffofin ma'abuta falala, wal kamali da kuma kamala. Sannan wata zaya bi zinatil fudala'i, kuma ya jayu da zuwa ga da ado, ko kuma ya siffantu da ado na alfudala'i, mafifita, al musta'iddina lil ma'ali, waɗanda suke abin tattali, lil ma'ali, zuwa ga makoma, bistigraqil kulli fi shuhudil jalali wal kamali, ta hanyar nutsar da komi nashi, ta hanyar nutsar da dukkanin kai ne ga baki ɗai, fil kulli fi shuhudil jalali, a cikin shuhudi na jalala, wal fi shuhudil jalali wal jamali, a cikin shuhudin jalala da kuma jamala. Kaga waɗanga duk sifofi na Allah, shi adda jalala kuma shi adda jamala. Min had to ashe ga cikin bayanin nan kyau yadda kamata mu ce bistigraqil kulli fi shuhudil jalali wal jamali min hadrati zatil aliyatil muta'ali. Yace a cikin wanda ya nutsar da komi da komi a cikin ganin jalala da jamala daga halarar zatin aliyya al muta'ali mai gwada ɗaukaka. Kaga kenan ya mai da tajallin nashi da na jalala da na jamala ga baki ɗaya a cikin halar Allah. In jalala ta, bai ganin ta daga kowa in ba daga Allah ba. In jamala ta, bai ganin ta daga kowa in ba daga Allah ba. Kaga jalala shine abu tajalli mara daɗi, wani Allah ya kawo ma wani abu na rashin jin daɗi, ko wata musiba, ko rashin lahiya, ko rashin kuɗi, ko rashin komi da komi dai, ko wani irin jalala. To duk yadda ta zo, to shi shehu bai ganta da kowa in ba ga Allah ba. Haka nan in jamala ta zo, fatahi, duk wani abu na alheri wanda zai samu ka, to shi an na jamala, to shi ma bai ganin shi daga kowa in ba ga Allah ba. Al'allamatul fahama, babban malami, alfahama mai zurfin fahimta, aldarraka mai zurfin idraki. Ka san wanda aka ce ma addarraka, wanda in ka zo kana mai magana, daga ka ɗauko magana ka hanka kai rabin ƙarshen kalmar da zaka na ce sentence, jumla ko ka kai ƙarshen jumlar da zaka faɗi, ko rabin ta baka yi, ya gano abu da duka kauni ba ko baka iso ba, shi ya fahimci duk abin da zaka cewa ma yana ma iya cika ma maganar ka. Akwai waɗanda haka nan kuma zaka ga in kana magana da su wani lokaci, kana ɗauko magana sai su kama cika ma, saboda kana farawa har sun yi idrakin ga abin da kaka so ka ce, sai su cika ma. To ba kowa kuma a irin haka nan ba. Shine Alhaji Aliyu Bunza, shine Alhaji Aliyu Bunza, man kulli su wallahi, wanda yake dukkanin kulli su wallahi, duk abin da ba Allah ba, wa rasulihi, duk abin da ba manzon Allah ba, wa Shehu Tijjani, duk abin da ba Shehu Tijjani ba, wa Shehu Ibrahim, duk abin da ba Shehu Ibrahim ba. Yace to kad na baza, haƙiƙa yayi watsi da wannan abin. Kaga can wasiƙun ba yana cewa kullu ma wallahi kad na baza. To kaga sirrin yanzu fitahin ya karu saboda ai ya yi da kammala halurin ko ya ce to yanzu duk gaba ɗaya in ba waɗanga halurorin ba, gaba ɗaya duk abin da ba su ba, to shi ya watsi da shi, bai da kes, bai ma da kes da shi. To kai gari ba gari, kaga duk wanga babban yana ɗaya daga cikin manyan halifofin Shehu Ibrahim waɗanda sun ka zanna Kaulaha inda Shehu Ibrahim, waɗanda Shehu Ibrahim ya ba su ijaza da kai ne. To shi na shi kuma ka yi ma Shehu wagga shaida. To ka san ko ga shaida ai ba ta zuwa gaban za, saboda ba ta son kai ta ba, a saboda gaskiyar ta ya gani, shi yasa ya shaida ma Shehu wannan muƙamin. Yace assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, aminci Allah ya tabbata a gare ku da albarkatun shi. Wata ummukum na fahatu wa karatu, kuma alheranci da tsarabobin shi su game ku gabaki ɗaya. Ilihi ba da tafakkuri ahwalikum as-saniya, yace to bayan binciken halayen ku madaukaka, wa jama'atukum as-sunniya, as-saniya, da kuma jama'a ku masu girma, to wa ilihi ilamukum, to ina sanar da ku cewa Bi anna ala khairin, cewa mu ma muna nan cikin alkhairi, wa afiyatin, da lafiya, wa ni'matin dafiyatin, da kuma ni'ima mai lullunkawa. Ilamukum bi anni lam azal ashkurukum, ya ce kuma ina sanar da ku cewa ni fa ban gushe ba ina mai gode muku. Sannan wa azkurukum, kuma ina tuna ku. Sannan wa ad'ullaha lakum, kuma ina roƙon muku Allah, bima tarju qubulahu, da abin da kake ƙaunar karɓar shi, da abin da kake ƙaunar Allah ya karɓo maka shi. Sannan wa inni lam walan ukhfiru, haka ne, wa inni lam walan ukhfiru al-ahada. To kaga nan kamar nan ukhfiru din ga ba a yi mata wasali ba, a yi mata ɗigo ba, haka mai ra'in nan go ga nahu ko. To sai an mai wasali, sai an mai ɗigo, don an kace ukhfiru babu ɗigo, kaga an samu wannan tununa. To amma an ga ukhfiru na haƙarin mai ruwana. To shine ya ce ukhfiru, ya ce wa inni, ya ce haƙiƙa ni lam ban, kaga ita lam tana kore abin da ya wuce baya, ita kuma lan tana kore abin da ta gaba. Kaga saboda haka ya ce wa inni, ya ce haƙiƙa ni ina shaida maka cewa lam ukhfiru, ya ce ban warware alƙawali ba. Sannan ai gashi ma lam ukhfiru al-ahada, ban walwale alƙawali ba. Sannan walan ukhfiru al-ahada, kuma ba zan walwale alƙawali na ba. Kaga kenan ci inda an gato baya tun farko bai taɓa walwale, bai taɓa saba alƙawalin nan ba. Sannan kuma hannan inda za a tahiya gaba har zuwa ƙarshen rayuwa tai ba zai walwale wannan alƙawalin ba. Haka kamar can inda an ka ce cikin Qur'ani, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Allah ya ce fa in lam taf'alu, in can baya da an kai to ba ku aikata ba, to ku sani fa walan taf'alu, ko nan gaba har illa masha Allah ba za ku taɓa aikatawa ba. Kaga an kore madi kuma an kore mustaqbali. To shine ya ce to ban taɓa walwale alƙawali ba, kuma ba zan taɓa walwale alƙawali ba. Sannan wa ma kunna naqra'uhu laka, ya ce abun da mun ka kasance muna karanta shi gare ka min wurdin ladifi, na wurdin ya ladifu, wa ghairihi, da kuma wani shi, min ad-da'awati, na daga addu'o'i, to la natrukuhu insha Allah, ba za mu bar shi ba insha Allah, hatta yaftah Allah laka, har sai Allah, hatta yaftahu Allah laka wa yuballighuka jami'a ma'amulaka, har sai Allah ya yi fatahi a gare ka kuma ya tabbatar maka da dukkanin gurace guracenka. Yace kuma balligh salami, ka isar da gaisuwa ta, ila kafatil ikhwani, zuwa ga dukkanin ƴan uwa gabaki ɗaya, wal ashabi, da kuma sahabbai. Khususan ya ce musamman keɓance ka isar da gaisuwa ta ga khalifa almarhum Shehu Bello, ka isar da gaisuwa ta ga halifan marigayi Shehu Bello, shine Shehu Bello na zawiyar can ko. Yace halifan shi shine Sayyidi Alhaji Dahiru, shine Sayyidi Alhaji Dahiru, shine halifa Tahiru ko. Yace to ka isar da gaisuwa ta gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yace Siddiq Rabi'u Tafki Tara Koko shi ya rubuta wasiƙa, laddafa Allahu bihi amin, Allah ya lufi da shi amin. To kaga ita ma wagga duk haka dai wasu kuma za ka ga cikin kowace wasiƙa sai ya ƙara kawo wata siffa wadda bai kawo can baya ba da shi, saboda abun kullum ana tahiya kuma abubuwa suna ƙaruwa. Saboda haka alhamdulillah. Fatiha da salatul fatiha da kursi ya alhamdulillah.